Bismillahirrahmanirrahim. Ƙaddara ce. Babi na 22. Kar ku manta da like, comment and gode. Allah ya baki dakto ne ba tare da dabarar ki ba. Idan har biki gode wa ni'imarsa ba, tabbas za ki gode wa azabarsa. Kuma a wannan lokacin kar ki zargi kowa, ki zargi kanki. Haka kuma kar ki kuka da kowa, ki kuka da kanki. Tunda ta fara magana nake kuka, zuwa sanda ta kai ƙarshen magana, kuka na ya ƙara tsananta. Cikin kuka na ce, "Best, ba wai ina gudun dakto ba ne, a'a, bai dace da ni ba. Mace kamila ce ta dace da shi, ba wai ni ba. Ina ganin idan na aure sa tamkar ban yi masa adalci ba. Best, ya Ahmad ya fi ƙarfi na." Na ƙarasa faɗa ina kuka mai tsuma zuciya. Ajiye Little ta yi kawai ta rungume ni. Bayana take bubbuga alamar rarrashi. "Ki cire komai a ranki, dakto yana miki sanda ba zai taɓa bari wani ya wulaƙanta ki ba, bare kuma shi da kansa." A hankali mama ta juya ta bar ƙofar ɗakin. A zuciyarta albarka kawai take saka Halima. Tabbas ko da ita ce ta tsugunna ta haifi Halima, soyayyar da za ta nuna Sumayya kenan. Sai da ta tabbatar na yi shiru sannan muka fito tsakar gida. Ita ma mama nunawa ta yi tamkar bata ga komai ba. "Ma, za mu je gidan Ammi," cewar Best, "a gaishe ta." A hanya take tambaya ta ko kayana na wajen Mamman Zara sun ƙare. Cap, ai ina ga har can sai na je da su. Kin yi shar da ke sashi na. Har na fara tausaya miki. Ban ce mata komai ba, sai fuskata da na marairaice mata. Dariya ta yi, "Yarinya, ba ni za ki yo ba, ki ajiye shagwaɓarki, za ta yi miki amfani." Hararta kawai na yi. Sosai amma ta yi farin ciki da ganina, don na daɗe rabona da gida. Daddy ne ya fito. Ai na yi fushi dota. Ayya Daddy, kai haƙuri mana. Daddy, ba a fushi da amarya fa, ka manta ne? Mun tsaninta na yi. Sosai muka gaisa da Daddy. Bayan ya fita muka sha hira da Ami. Ya Khalifa ne ya shigo, yana ganin mu ya fara muzure. Ni dariya ma ya bani. Baki na kai kunnen Best. A ƙa'ida fa ya dinga ce mana Anti Sumayya da Halima. Amma kin ga yadda yake wani muzure. Ai kuwa kaman haɗin baki muka kwashe da dariya. Ganin kallon da yake mana ne muka fara ƙoƙarin mai da dariyar mu. Kansa kawai ya girgiza. Sai da yamma muka yi wa Amma sallama muka tafi. Na yi tunanin gida za mu wuce, na ga ta ce gidanta. Amma dai ai ban faɗa wa mama ba ko? Bayan gobe ma za mu je gida? Ban ƙara magana ba har muka je. Kicin muka shiga muka yi girki, sannan muka yi wanka. Wayana na ji na ringing kamar ba zan ɗaga ba, sai kuma na ɗaga. "Hello, ki fito, ina waje." Ina gidan Best, bana gida. Bai ce min komai bai kashe. Ba yi 30 minutes bai ƙara kina, gani na zo. Fitowa kawai ne na hau samanta dan na san Hanif bai dawo ba. Rasa me zan ce mata ne. Kada ta ce ni na kira shi. Ya akai? Ba na baya dan Allah, zan karɓo saƙo. Ki buɗe ki ɗauko mana. Ban ƙara musu ba na ɗauko. Tsaya malama, babu kwalliya haka zaki tafi nufin ki? Kawai na ce, na matsa gaban maduba. Ba wata kwalliya na yi ba. Kwalli na saka kawai da lipstick, amma sosai na yi kyau. Rigar na zura na fesa turare. Sosai nake kallon kaina a madubin. "Kin yi kyau sosai," ta faɗa tana ƙunshi dariyar bakinta. Hararta na yi na ce, "Ki ce ma ban yi ba." Yana cikin mota, don haka ina zuwa buɗewa na yi na shiga. Ina wuni, kana lafiya? Alhamdulillah, ke fa? Alhamdulillah, masha Allah. Ya shirye-shirye? Alhamdulillah. Ajiyar zuciya ya sauke. Bai yi tunanin haka zan amsa masa ba. Amma alhamdulillah an samu ci gaba. Duk yanda yake jana da hira na kasa sakewa mai hira. Jaka ya miƙo min a bayan mota. "Gashi nan, ban san ina za ki kai ɗinki ba, shi yasa ban kai miki ba." Sannan ya ƙara miƙo min envelope. "Gashi nan, ki kai ɗin. Idan bai isa ba ki min waya." Ban yi musu ba na karɓa na yi masa godiya. Shikenan, sai da safe. Allah ya tashe mu lafiya. Bayan mun yi sallama na shige cikin gida. Waya na mata ta sauko. Ita ta buɗe jakar. Shiru kawai ta yi, ni kaina ido na zuba a asho ba. Idan na ce bai yi min kyau ba na yi ƙarya. Wayyo sashi na. Murmushi ne, ko kina so? Gaskiya har na hango ki a cikin kayan. Asho ba ne baby pink. Sai ratsin fari a jikinsa. Faɗin yadda ya kyau ma ɓata baki ne. Gaskiya zuro za mu kai ɗinkin nan. Dariya kawai na yi mata. Ina jin shigowar motar Hanif na kora ta. Kwanciya ne ni ma ina kallon kayan, sun min kyau sosai. Washe gari da wuri muka fita saboda za mu je kasuwa.
Kayan da za ta saka muka siyo, sannan muka kai ɗinki. Cas muka kasa kuɗinsa ya bamu time ɗin da za mu zo karɓa. Ko da muka zo gida, Humaira har ta zo. Da haka aiki kawai muka fara. Idan na kalli Humaira mamaki nake. Wai Humaira ce da ciki, abin Allah. Ranar Juma'a aka kawo lefe, aka tsaida sati 2 kacal. Akwati huɗu da ke tiya doctor ya min. Tamkar budurwa ba bazawara ba. Sosai mutane suke mamakin wa zan aura haka. Mai gyara aka kira wacce za ta yi min gyara. Ko da ta zo gidan amma muka koma ɗakin Best. Can ake gyara. Ko rana bana fita. Ya Rab, kar ku zo ku ga yadda na yi kyau. Na yadda da maganar Best, yanzu zan yi aure. Ni kaina jikina sha'awa yake bani, bare kuma wani. Ya doctor bai ƙara zuwa wajena ba. Sai ana saura kwana 2, Doctor's Day. Shi kansa yanda yake kallo na har kunya na ji wallahi. Za a yi taro kuma akwai maza sosai a wajen. Sai kuma ya shiru. Jikina ne ya sanyi sosai. Ki kula, ko da abokaina ban amince ki sake ba. Kin ji me na ce miki? Ya faɗa cike da umarni yana tsare ni da idonsa. Kaina kawai na gyaɗa masa. Za ki iya tafiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai nake maimaita a raina. Dan na rasa inda zan ajiye maganar tashi. Ni dama na san shi ma kallon da yake min kenan. Shi yasa tun farko na ce ma ni ba za ni wani taro ba. Washe gari da wuri muka tafi ƙunshi da gyaran kai. Sosai muka yi kyau muka fito shar da mu. Ranar event ƙarfe 4 muka tafi kwalliya. A gida Best ta bar Little. Tun ana min kwalliya ake ta santi, ni dai ban ce komai ba. Dan Allah kaɗai ya san fargabar da ke raina. Sosai muka yi kyau ni da Best. Kayan baby pink ne da ratsin fari. Na Best kuma fari ne da ratsin baby pink. Sai wajen bayan Isha ya zo ya ɗauka ta a gidan kwalliya. Ita ma Best Hanif ya zo ɗaukar ta. Kaina a ƙasa ta shigar da ni mota. Limshe ido kawai na yi. Ƙamshin turarensa na ratsa hancina. Ina wuni, na faɗa ƙasa-ƙasa. Alhamdulillah. Daga haka ba mu ƙara magana ba. Ta gefen ido nake kallon sa. Ya yi kyau sosai cikin fararen coat ɗin da ya saka. Komai na jikinsa fari ne. Masha Allah kawai na ce a raina. Ko da muka je wajen mun daɗe ban fito ba. Sai da suka gama shiryawa wajen. Fita ya daga motar. Ina shirin buɗewa ya buɗe min da kansa. Hannunsa ya miƙo min alamun na riƙe, amma na kasa. Sai ma ɓoye hannun da nake. A hankali ya tsugunno ya riƙo hannun. Duk yanda na so ƙwacewa na kasa. A haka muka nufi hall ɗin hannunmu cikin na juna. Sosai wajen ya yi min kyau sosai. A tsanake aka gudanar da event ɗin. Babu wata hayaniya. Sosai abin ya ƙayatar da ni. Dan gaba ɗaya likitoci ne da nurses. Abin ya yi kyau sosai. Bayan an tashi muka fito ni da ya Ahmad. Muna riƙe da hannun juna. Sai da muka zo bakin gate aka kira shi. Ya tsaya yana magana da mutanen da suka yi masa magana. Wayanda da alama abokan aikinsa ne. Ji na an kira ni Buzuwa. Jiyowa ne ina kallon sa. Abdul, na faɗa a hankali. Me kake a nan wajen? Sai kuma na gansa da kayan security. Abdul shine wanda aka taɓa kama mu a Hisba. Zai bani amsa na juya jin taku a bayana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai na fara a fili. Ganin yadda ya nufo fuskarsa cike da ɓacin ran da ban taɓa gani a tare da shi ba. Ya nufo ni na fara ja da baya. Jin yadda ya fingici hannuna ne yasa kawai na tsaya. A haka har muka je mota. Har lokacin hannuna na cikin nasa, kuma riƙon da ya min ba na wasa ba ne. Ya Ahmad, hannuna da zafi, don Allah ka sake ni. Wa kike magana da shi? Shiru na masa kawai. Jin yadda ya ƙara riƙon ne ya sa na ce za ka ji min ciwo fa. Waye shi na ce miki? Jin yana neman ji min ciwo ban san sanda na ce masa Abdul ne. Wane ne Abdul? Me haɗin ki da shi? Rasa ta inda zan masa bayani na yi gaba ɗaya. Tsawar da ya min ce da saka kawai na ce masa. Shi ne wanda aka taɓa kama mu a Hisba. Bai ƙara magana ba ya cika min hannu. Kewayewa ya shiga mota, ni kuma ina tsaye. Sai da na gaji da tsayuwar sannan na shiga aka ja muka tafi. Sosai na yi ƙoƙari na shanye kukan da yake son ƙwace min. Ga gabana da yake faɗuwa. Takurewa ne har muka je gida. Na kasa fita daga motar, shi ma bai ce min komai ba. Nan ma sai da na gaji da zama sannan na fita. A hankali ya limshe idonsa. Ba wai yana zarginta da wani abu ba ne, a'a. Kawai yana kishinta sosai. Sannan yadda take ɗari-ɗari da shi yana ƙara tunzura zuciyarsa. Gaba ɗaya ta sauya masa. Ta ƙi ta sake da shi. Daman ya san soyayya zai sha wahala kafin ya samu. Amma ko ba komai a ce tana sakewa da shi. Ko magana ne shi. Shi hakan ya wadatar da shi. Ina ganin jiri haka na shiga gida. Ba ina son ya dakto ba ne, a'a.
Kawai ina tunanin yadda su mama za su ji idan ya ce ya fasa aure na. Ya za su ji a ce a karo na biyu an fasa bikin 'yarsu. Ina zuwa nan a tunanina na fashe da kuka da nake ta riƙewa tun a mota. Me ya faru sashi na? Kaina kawai na girgiza mata. Na tashi na bar mata ɗakin. Ɗakin Baffa na tafi don na san can ne babu mutane. Kuma kaɗaici nake buƙata. Ban san adadin lokacin da na ɗauka a zaune ba. Ina saƙa da warwara. Sai da na gaji dan kaina. Sannan na tashi na yi wanka da alwala. Sallah ne bayan na idan na ɗaga hannaye na sama. Zan yi addu'a. Ji na yi zuciyata ta karye. Wani irin rauni ya rufe ni. Idona kawai na rufe na bawa hawaye na damar zuba da kansu. Ya Allah, na san ni ɗin mai tarin laifuka ce a gare ka. Ya Rab, na tuba. Ya Allah, ka gafarta min zunuban. Ya Allah, na roƙe ka, ka sassauta min ba dan ni ba. Sai dan na san kai ɗin mai yawan yafiya ne ga bayinka. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Kuka ne ya ci ƙarfina, na kasa ci gaba da addu'a. Zamewa ne na kwanta akan dadduma. Ban san sanda bacci ya ɗauke ni ba. Na yi sa'a ranar Baffa baya nan, ya je ƙauye. Da asuba na koma ɗakinmu bayan na yi sallah. Da safe haka na tashi gani nan kawai. Amma ina jin a raina shirye nake da karɓar duk ƙaddarar da ta zo min. Sai dai fatan Allah ya ba mu dangana, ni da iyayena. Sosai nake kallon mamma da ta yi kyau cikin leshin da ta saka. Umaira da Best kayan su iri ɗaya suka saka. Sun yi fes abinsu. Wai ke kina zaune sauran bai fi 30 minutes a ɗaura auren ba. Dalla ki tashi ki shirya. Ba zan yi ba, ƙanwar uwata. Na faɗa ina ɗauke kaina. Haba sashi na. Dan Allah ki tashi ba dan halina ba. Banza na mata kawai. Na ma juya mata baya na kwanta. A lallai abin naki azimin ne. Ban tanka mata ba ma kaman bacci ya ɗauke ni. Halima, ina Sumayya take? Amma ce take tambayar Beth yayin da ta shigo ɗakin da muke. Nuna mata inda nake a kwance tai. Subhanallahi, dota, me ya faru? Wallahi amma lafiyar talau, iskanci ne kawai yake damunta. Bata bi ta kanta ba ta zo ta ɗago ni. Ganin kuka nake yasa Bes ta matso kusa da ni. Me ya faru sashi na? Dalla ina ruwanki? Ba masifa kike min ba? Na faɗa ina hararta. Rabu da ita dota. Tashi ki shirya, an kusan ɗaurin aure. Ban ce mata komai ba na tashi na shiga wanka. Shirya ne a cikin baƙin leshi na sosai ya haska ni. Komawa ne na zauna. Yauwa, taho a yi kwalliya. Ban so. Tana takura min na sakar mata kuka. Dole ta ƙyale ni ba don taso ba. Wata irin faɗuwar gaba ce ta ziyarce ni, wadda zan iya cewa ban taɓa jin irin ta ba. Hannu na ɗora akan ƙirjina, jin yadda yake amsa min kamar zai fashe. A daidai lokacin kuma na ji ƙarar shigowar message wayata. Ina taya mu murnar aure. Ina roƙon Allah da ya haɗa mu da dukkanin alkhairan da ke cikin wannan auren. Allah ya ba mu zaman lafiya mai ɗorewa. Ubangiji ya kaɗe dukkanin wata fitina. Happy marriage life, Mrs. Ahmad Muhammad Ahmad. Gama karanta saƙon yayi daidai da zubowar hawayena akan fuskata. Jin yadda ake ta sakin guda a cikin gidanmu kawai na fara kuka sosai. A yanda muka rabu jiya ban yi tunanin zai aure ni ba. Na yi tunanin shi ma a yau ranar ɗaurin aure zai janye, ya ce ya fasa. Me yasa ya Ahmad? Me yasa ya Doctor? Why za ka aure ni bayan ban dace da kai ba? Ina a wannan halin ta shigo da gudu ta rungume ni. Kuka take kuma tana dariya da magana a lokaci ɗaya. Sashi na, an ɗaura aurenki. Sashi na, kin yi auren da dukkanin mai son ki zai yi farin ciki da shi. Alhamdulillah, alhamdulillah ya Rab. Alhamdulillah, Allah mun gode maka. Allah kai ne abin godiya. Gaba ɗaya ta rasa ina za ta sa kanta. Tsabar farin ciki. Jin yadda wayarta take ta ringing ne ta fara bala'i. Haba, kowaye yau bai san ban da lokacinsa ba ne? Ganin mai kuran kuma sai ta saki murmushi tana goge hawayenta. Hello love, an ɗaura auren sashi na yau. Ta ɓangaren sa murmushi ya sannan ya ce mata, yau buri ya cika ko bes ɗin sashenta sosai love. To ki faɗa musu ga mu nan za mu zo da ango. To sai kun ƙara so. Tissue ta ɗauko ta goge min fuska ta tas, sannan ta ɗaura min ɗan kwali. Haka ina ji ina gani ta fesa min turare. Har kaina nake ji yana hawa. Masha Allah, sashi na yau ji nake babu wanda ya kai ni farin ciki. Muna haka suka shigo cikin gidan. Hannun Bes na riƙe, ganin tana niyyar tafiyar ta ta banni. Dawowa ta ta zauna bata ce komai ba. Ƙawayenmu ne suka shigo, amaryar ta fito. Kamar wadda ake ɗaurewa. Haka na kasa motsi. Miƙewa ta yi sannan nima ta ɗago ni. Mayafina ta ɗora min aka. Da gaske jiri nake gani.
Dan ji na yi ƙafata na harɗe ni. Masha Allah matar doctor. Muna fitowa aka fara buɗe. Bai jira ƙarasowar mu ba ya matso ya karɓi hannuna a na best. Mu guri ya zo dole, mai guri ya zo dole ne mai tabarma ya naɗe. Ta faɗa tana dariya. An sha hotuna da bidiyos kamar ni. Sai da aka gama sannan ya je gaida mamma. Hannuna ma ta riƙe ta haɗa da nasa waje ɗaya. Sannan ta ce, Ahmad, na baka amanar Sumayya, ka kula min da ita ko bayan raina. Insha Allah mamma, na yi miki alƙawari. Addu'a aka yi mana sannan suka yi sallama suka tafi. Ƙarfe 4 malamar da za ta yi walima ta zo. A gidan amma aka yi, an yi wa'azi sosai akan haƙƙin mata akan miji da kuma haƙƙin miji akan mata. Sosai wa'azin ya shige ni ba kamar na aure na da Baba Abbas ba. An yi addu'a sosai a wajen. Ƙarfe 6 aka tashi daga taron. Amma ce ta riƙe ni har ɗakinta. Ruwan wanka ta haɗa min da ya ji turaruka kala-kala. Ko da na fito da kanta ta shirya ni. Bes ce ta haɗa min lifaya da kanta. Sannan ta yi min feshin turare. Sai da ta gama tsaf sannan ta ƙare min kallo. Gaskiya ba zan gaji da faɗa ba. Doctor yana cikin alkhairi wi. Har muka shiga motar ya Halifa tana tsokana ta. Ni kuma na mata banza na ki tanka mata. Kuka kawai na saka mata. Ganin ta ƙi daina tsokana ta. Dole ya Halifa ya mata magana sannan ta ƙyale ni. Muna zuwa gida muka tarar da 'yan ɗaukar amarya sun zo. Hannuna a cikin nata har gaban mama. Ma aka saka mana albarka a cikin rayuwar auren da za mu fara. Muna tsugunna a gabanta. Dafa kaina ta yi sannan ta fara jero min addu'o'i. Har ban san sanda na fashe da kuka ba. Wajen Baffa ta raka ni. Shi ma sosai min addu'a. Ya kuma yi min nasiha mai ratsa zuciya. Shi da mamma har suna haɗa baki wajen faɗin, "Mun yafe miki duk wani abu da kika mana Sumayya. Wanda muka sani da ma wanda bamu sani ba. Allah ya sa ki fara sabuwar rayuwa a sa'a." Fatan alkhairi kala-kala na shashi a wajen iyayena. Sai fatan Allah ya amshi addu'o'insu gare ni. Da gyara aka ɓamɓare ni daga jikin mamma. Aka fitar da ni daga gidanmu. Daga gidanmu gidan iyayen ya Ahmad aka tafi da ni. Har muka je su ma kuka nake. Ba mu tsaya ko ina ba sai ɗakin mamansa. A gabanta amma ta ajiye ni. Bayan sun gama gaishe-gaishe ta ce, "Ni dai ga 'yan nan na kawo miki. Dan ba zan ce saraka ba. Tunda mu dai Ahmad ɗanmu ne. Ga ta nan a saka mata albarka." Murmushi ta yi sannan ta kalli amma ta ce, "Daman tuntuni Sumayya ai 'yata ce. Albarka kullum cikin saka mata nake. Da haka idan ma amana ce aka bani na karɓa hannu bibbiyu." Sosai abin nasu ya burge mutane. Bayan sun gama mami da kanta ta kai ni har cikin mota sannan ta koma cikin gida. Daga nan kuma muka nufi gidana da ke Rijiyar Zaki Ring Road. Gani nan dai yau an kani gidan ya Ahmad. Kowa ya tafi an bar ni daga ni sai halina. Ina zaune ina tunanin kowace kalar rayuwa kuma zan yi a gidan ya Ahmad. Kowane irin zama za mu yi da shi. Jin hayaniya na fara yi na abokan ango sun shigo cikin gidan. Gabana ne ya fara faɗuwa. Sai na ji wani abin wani iri. Kwas auren Baba Abbas da auren ya Khalil duk ba a yi min wa'annan abubuwan ba. Sallamar da ake yi ne a falon ya katse min tunani. Ji ne ya Ahmad yana dakatar da abokan nasa a falo. Ya ce, "Ku jira a nan, ban yadda ku kallon min mata ba." Yana faɗar haka ya nufo cikin ɗakin ya bar su a falo. Suna masa tsiya. Hada masu gori. Bai kula su ba ya shigo ɗakin da nake. Jin motsin shigowarsa ɗakin ya sa gabana ya tsananta faɗuwa. Duk wata addu'a da ta zo bakina karanta ta nake. Idan har na ce ba a tsorace nake ba, wallahi na yi ƙatuwar ƙarya. Sai yanzu na ji haushin tafiyar su Ni da kaina na amince ta tafi bayan ta lallaɓa ni. Yanzu kuma shigowarsa na fara jin tsoro ta da fatan dama a ce tana kusa. Ko tsoro na zai zama da sauƙi. Mayafi na sake ja na rufe kaina sosai. Gabana yana ta faɗuwa kamar a ce ƙyat na fita da gudu. Ledojin hannunsa ya ajiye a kan miro sannan ya hayo gadon. Ya kama mayafina yana ƙoƙarin buɗewa. Na saka hannu na riƙe mayafin cike da tsoro. "Buzuwa, ba za ki taɓa canjawa ba. Allah ya shirya min ke," ya faɗa yana shanye murmushinsa. Toilet ya tashi ya shiga. Ya jima a ciki sannan ya fito da lema a jikinsa. Alamun alwala yayi. "Tashi ki yi alwala, za mu yi sallah." A zuciyata na sake rai kawai in ce masa bidiyon nake. Na buɗe baki da niyyar in faɗa masa. Na ga yana min kallon da ya sa na ji shakkarsa sosai a lokaci. Miƙewa ne kawai na nufi toilet ɗin. Ina alwala ina kuka. A haka na fito. Bai tanka min bai shimfiɗa dadduma. Bayansa na tsaya ya ja mu sallah raka'a biyu. Bayan mun yi sallama tambayoyi min sosai. Kuma alhamdulillah duk na bashi amsa. Addu'o'i ya mana sosai sannan ya miƙe ya fita.
Wata wawiyar ajiyar zuciya ce ta kubce mu. Ji nake kaman akan ƙaya nake. Zaman mu waje ɗaya wallahi. So nake na cire kayana amma tsoro nake ji. A hankali na turo ranar da aka kai ni gidan Baba Abbas kafin ya zo har na saka.